Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata. Babi na shida. Na san cewa wata rana Buroda zai yi alfahari da aurenki a dalilin gatan da Mom ta yi mai. Saboda har kullum in dai namiji zai jure ya auri mace ma'abociyar ilimin addini, to tabbas babu shi babu da na sani. Yanda tarbiyyar yara ke taɓarɓarewa yanzu, ka samu mai ɗora yaranka a kan hanya ma abin alfahari ne. Amma yanzu abin da mutane ba su ganewa, musamman maza, har kullum burinsu shi ne su auri mace wayayyiya kuma 'yar boko. Ban san cewa da wayewar waje ƙara ta gida ba. Na san matsalar Buroda mai sauƙi ce saboda shi kwata-kwata matan ne ba su burge shi. Asali ma ko taro ake yi muddin akwai mata gurin ba zai halarci taron ba. Ni kaina da nake ƙanwar shi ta jini sai shekaran jiya ne Mom ta matsa mai ya karɓi lambata. Kin ga ko irin shi ba zai yi wuyar shawo kai ba, tunda idon shi ba su buɗe da soyayyar kowacce mace ba. Saboda haka ki dage ki janyo hankalin mijinki. In zama ya yi daɗi za ku dace sosai da Buroda. Kar ki biye wa zugar ƙawaye. Hakan dai ta yi ta tsara mata irin abubuwan da ya dace ta yi da waɗanda ba su dace ba, har suka ƙare girkin. Zajla ta kai dubanta zuwa ga Yusra haɗe da furta, "Ni yanzu abu ɗaya nake so ki samo min customers na ɗinki tunda kin ga ba karatu nake yi ba, sai dai zaman gida. Ba yanzu ba kam, sai an gama kula da yayana sannan. Kuma ai ni ban tabbatar kin iya ɗinki ba, kar in kwaso atamfofin ƙawayena ki yanka ba daidai ba, Buroda ko ya biya su." Tana maganar ne ɗauke da murmushi a fuskarta. Ke dai ki samo za ki yi mamaki. Da hakan suka kammala ayyukan haɗe da kimtsa gida sannan Yusra ta yi haramar wucewa. Leda ta cika mata da kayan shafa cikin na lefenta, kuma ta haɗa mata da 2,000 cikin kuɗin da su Sadis suka ba ta. Da ƙyar ta karɓi kayan ta yi mata godiya. Al'amin na shigowa gidan ko ta kan abincin bai bi ba ya wuce fat ɗin shi. Duk da kamin ya fito daga gidan Mom ta yi mai nasiha daidai gwargwado kan kula da haƙƙin yarinyar mutane, wanda ya nuna mata zai yi insha Allah. Saɓanin yanzu yana doso gidan ya ji gaba ɗaya ranshi duk ya ɓaci, shi ya sa ya ƙi kula abincin ya wuce kawai. Kuma dama bai saba da cin abincin kowa ba sai na Mom, don ko yanzu sai da ya sa Saudat ta ɗebo mai abinci ya ci sannan ya fito. Tana jin shigowar shi tana fat ɗinta wata zuciyar ke ce mata ta fita ta yi mai barka da dawowa. Wata na ce mata kar ki je ya maki wulaƙanci. Gaskiya ba ƙaramin faɗuwa gabanta ke yi ba akan irin muguwar hararar da yake zabga mata. Da hakan ta yanke shawarar zamanta ɗakinta. Wanka ta yi haɗe da alwala ta gabatar da shafa'i da wuturi ta yi addu'o'inta. Sannan ta kwanta duk da irin tsoron da take ji. Tunani kawai take yi anya za ta iya biyar shawarar Yusra kuwa? Saboda a tunaninta ko kyautata wa mutum na tafiya ne da samun fuska. Kawai dai ta yanke ma kanta in har ta ga fuska za ta ci gaba da kyautata mai. Da hakan ɓarawo bacci ya yi awon gaba da ita. Yau ta kama Alhamis, daidai da kwananta 5 kenan a gidan Al'amin, wanda sai ta wuni ta kwana ba su haɗu da shi ba. Kuma har koyaushe ta yi girki za ta ajiye mai, sai dai yadda ta ajiye hakan za ta zo ta ɗauke shi. Sai dai ta bayar sadaka wa almajirai. Tun safe take hada-hadar tarban ƙawayenta da suka yi mata alƙawarin kawo mata ziyara yau ɗin. Tana gama ayyukan ne ta yi wanka ta shirya cikin wata shadda brown fitted gown. Ko minti 5 ba ta yi da shirin ba sai ga har sun zo su huɗu. Salmat ce cikon ta biyar ɗinsu. Hakan suka baje sai hirar makaranta suke ta zubawa. Wanda a ciki ne suke gaya mata Ummul Khairi ce matar Ustaz Yusuf, yayin da Safiya ake maganar ta da Ustaz Lukman. Da la'asar ne suka tashi wucewa ta riƙe Salmat kan cewa sai zuwa maraice za ta wuce. Da hakan suka fice suka bar ta. Hira suka dasa tsakaninsu, inda Zajla ta kwashe yadda maganar aurenta ta kasance ta gaya wa Salmat. Haƙurin nan dai da Yusra ta bata shi Salmat ta bata haɗe da nuna mata muhimmancin biyayya. Ni yanzu ba ma wannan ke damuna ba, irin yadda zan yi in tafiyar Baba Saudiyya ta yi, saboda ko ganin shi ban yi ba ballantana in gaya mai zan je gida. Hakan za ki jure gaskiya, kuma ki riƙa kula da gyara mai fat ɗin shi in har ya fita tunda ya zama dodonki. Allah ni wannan in ni ce cikin wata ɗaya zan gama da shi. Murmushi kawai Zajla ta yi da hakan suka yi girkin dare suka ƙare. Ba yanda ba ta yi ba kan Salmat ta tsaya har a gama magariba sannan ta wuce ta ƙi. In ma na tsaya wa kika ajiye da zai kai ni in na yi dare? Ga wannan unguwar taku kuwar banza. Ko miskilin mijinki za ki sa ya mayar da ni? Ina na gan shi ni kaina ballantana in sa ya mayar da ke, ke dai a yi ta sha'ani. Suna cikin hakan ne sai ga Al'amin ya shigo gidan saboda falo suke tsaye suna magana za ta wuce.
Ba ƙaramin mamaki ya ba yanda ya jiyo maganar mutane a falon, saboda yau kwanan shi 2 ko motsinta bai ji ba. Abincin da yake gani saman dining ne ke ba shi tabbacin tana gidan, ba don hakan ba da ya ce ba mutum a gidan. Ba don suna gab da ƙofa ba da ko sallamar shi ba za su ji ba, saboda iya leɓɓan shi sallamar ta tsaya. Gaida shi suka yi ya amsa ba yabo ba fallasa. Direct hanyar part ɗin shi ya yi. Am jimana malam, muryar ta daki kunnen shi cak ya tsaya ya juyo yana yi mata kallon raini, haɗe da ɓacin rai tattare a fuskar shi na jin haushin malam da ta kira shi. Babanmu zai wuce Saudiyya zuwa jibi. In kai bai da daraja da ko gaisuwar surukai ka je yi mai, to 'yar shi na da buƙatar zuwa ta gana da mahaifinta. Cikin isa da gadara Salmat ke gaya mai maganar, don ita ba ta haƙurin wulaƙanci. Ba ƙaramin ƙoƙarinta Al'amin ya gani ba na tsayawa ta gaya mai magana a gadarance, saboda ita ce mace ta farko da hakan ta taɓa haɗa su har ta dubi ƙwayar idonsa ta soka mai magana. Kin san ce maki aka yi da aka tashi ɗaura auren a ƙafata aka ɗaura igiyoyin uku aka ce duk inda zan fita tana manne da ni, da za ki ce min za ta je gida. In ta iya ta bi ki ku je tare, kar ta dawo gidan ba damuwar Al'amin ba ce. Wannan sunan ga alama kuskure aka yi gurin raɗa ma shi. Ina ga wanda aka ƙudurta daban wannan ya fito a fatar baki daban. Saboda kwata-kwata sunan bai dace da mutane irin ku ba. Amma ina mai baka shawara da ka canza takun zamantakewar aure, saboda in kai ba a taɓa ganin ka aka furta ana son ka ba, to Zajla har masoya sai da ta ture. Ba a kawo ma ita saboda rashin mashinshini ba. Darajar iyaye ka ci. Baki sake ta bar shi ta fizgi hannun Zajla wacce ta zamo mutum-mutumi tana kallon Salmat. Ta kasa taɓuka komai. Falon suka bari don ta taka mata. Sai da suka kai gate sannan ta ja ta tsaya. Yanzu ke har wannan namiji ne da za ki tsaya shakkar tunkararsa don kina son fita? Allah in ni ce wannan sai dai mu gasa juna. Wanda ya gasu shi zai yi bayani. Kin ji an ce in masara ta ji wuta ita ke faɗi. Allah ran da duk kika jibgi hannun mutane ba ruwana. Kin ga hakan ranar kika so kawo ƙanwar shi magana. Tab su jibga manya. Ke ni fa zan iya ɗaukar rainin hankali daga talaka ɗan uwana ban ɗauka ga mai kuɗi ba wallahi. Saboda abin sai yayi yawa. In ka yi sake. Dan mutum bai ga ubana na yawon maula gurin shi ba ballantana ya wulaƙanta ni. Kuma yanzu kin ji da kunnenki abin da ya furta, saura kar ki shirya ki je wa Baba ban kwana. Ni wallahi da ni ce to ya buɗe shafin yawo sai inda mai ya ƙare. Sosai Zajla ke mamakin rayuwar Salmat, don kwata-kwata ba ta yi halayyar Mama Inno ba, don tun suna yara ba ta ɗaukar raini. Hakan ta sa kai ta fice daga gidan haɗe da jaddada mata cewa sai sun ganta kamun su wucewar Baba. Fadil ya shiga damuwa sosai saboda tabbatar da ya rasa yarinyar har abada, domin a kan idon shi aka ɗaura aurenta da wani. Ya san ba ƙaramar asara ya ba saboda samun natsuwa irin ta ga 'yan mata yanzu abu ne mai wuya. Da hakan ya haƙura sai dai har kullum yana fatar samun mace natsatsiya tamkar ta. Fadil kenan da Zajila ta yi wa nasiha da zai mari Mom. Ustaz Lukman ma hakan ya yakice Zajila daga zuciyar shi har ya furta wa Safiya ƙawar Zajila yana son ta, saboda gudun ya kuma nauyin baki. Yau dai abin da ta ƙudurta da ta gama girkin breakfast gidan Mom za ta je ta yi mata wuni. Hakan ya sa ta gama girkin ta cikin lokaci ko ta kan Al'amin ba ta bi ba ta fice, saboda sanin cewa yana kamfani. Da shigarta gidan Mom ke ta tarairayarta, ba ta san ina za ta ɗora ta ba kan murna. Ita dai yarinyar ta yi mata har ga Allah, don tana ganin mutuncinta sosai. Ganin cewa Mom ta shiga kicin ne ya sa ta bi ta domin taya ta girki. Ai da kin koma falo kawai saboda ba girki ne zan yi ba, daɗin ku ne kawai zan yi wa farfesun kifi. Ba komai Mom, kawo in ɗora. Hakan ta bata girkin saboda matsa mata da ta yi kan ta bata. Suna hira da mai aikin Mom ita ko tana aikin har ta kammala. Ni fa har yawuna sun tsinke da wannan girkin naki, duk gida ya ɗauki ƙamshi haka. Cewar Mama Talatu. Kai Mama, ai ban ma iya girki sosai ba saboda ko da na tashi gidanmu ban san mahaifiyata ba sai mahaifina. Mama Inno kuma bata cika ba mu girki sosai ba, duk da mu ba mu zama sosai kullum muna Islamiyya. Duk da hakan na san zai yi daɗi gaskiya don kin fi waccan sangartacciyar da ko ruwan Lifton bata iya dafawa ba sai ɗan banzan girman kai da raina mutane. A rayuwarta ta ƙi jinin cin naman musulmi ɗan uwanta saboda sanin illar hakan. Duk laifinka gare ta ba za ta iya zaman zaginka a bayan idonka ba. Allah ya kyauta Mama, a yi ta haƙuri. Wai ma ina Saudat ɗin tun shigowata ban ji motsinta ba. Yanzu za ki ganta tun da azahar ta yi. Dama tana zuwa health makaranta, auren nan ne ya sa ta kwana biyu ba ta je ba. Da hakan har ta kammala girkin ta fito falo.
Har ƙasa ta durƙusa ta yi wa Mom sannu da hutawa. Hannunta ta riƙo ta zaunar da ita gab da ita. Haba Jazla, har yaushe wai za ki daina jin nauyina? Na gaya miki ki saki jikinki tamkar kina gaban Mama Inno. Ko Mama Asabe zan ce ne? Tana maganar ne ɗauke da murmushi a fuskarta. Da hakan dai ta samu tana jan ta da hira har ta ɗan saki jikinta. Nan Jazla ke gaya mata tana so gobe ta je gida yi wa babanta bankwana, zai wuce Saudiyya jibi. Ba matsala Jazla, zan shirya gobe mu je tare. In ya so in baro ki can ki wuni ko? Ina fatar kin gaya wa Son batun tafiyar baban naki. Tunawa da cewa jiya Salmat ta furta mai maganar ya sa ta ce, "I Mom, ya san da maganar." Tana shigowa falon ta yi turus ta tsaya tana wani shan ƙamshi. Da murnar ta ta taryo ta duk da tsorace take saboda gudun hantara. Hannu ta miƙa ta karɓi littattafan da ta rungume haɗe da furta sannu da zuwa, ya makarantar? Yauwa ta furta a taƙaice duk da ta so yi mata wulaƙanci. Ganin Mom ya sa ta yi shiru, don ta san ko ta sha giyar wake ba za ta fara ba. Littattafan ta karɓa ta wuce ɗakinta. Wai Jazla, kina da ra'ayin makarantar boko ne ko yaya? A'a Mom, an ce boko da wuya kuma ni iya firamare kawai na tsaya. Sai dai ba laifi ina gane ƙananan abubuwa. Kuma Mom, ni yanzu ɗinki kawai na sa a gaba, in dai ina samu ba laifi na san zan rage kewar wasu abubuwan. Au ki ce da maɗinkiya nake zaune, da fatar kin iya kar ki ɓata kayan mutane a tarar da Mom ranko. Tana dariya take wannan magana. Yanzu ta fahimci Mom na da daɗin zama ga kuma raha da take da. Tabbas albasa ba ta yi halin ruwa ba. Mom, hala Dad bai shigo ba? Yau yunwa nake ji sosai wallahi. Ko break ban yi ba a school. Kira shi ki ji, in ba yanzu zai shigo ba sai ki ci naki. Kin san yau ko yayanki nan zai ci abinci tun daga matar shi nan gidan. Jin cewa Broda zai zo gidan ya sa ta haƙura har sai da suka dawo. A tare suka shigo gidan wanda ya sa ya yi turus ya bi ta da kallon mamaki. Sai kuma ya basar ya ƙaraso cikin falon, don dama ko ta kan gidan shi bai bi ba, ya yo gidan saboda ya samu abin da ya ci. Durƙusawa ta yi ta gaida Dad sannan ta yi wa Al'amin sannu da zuwa. Dad ya karɓa ba yabo ba fallasa saɓanin Al'amin da ke yaƙe, wanda ya fi kuka ciwo. Falon Dad suka wuce saboda nan ne gurin cin abincinsu. Saɓanin Mom da ta tsaya su je tare da Jazla a ci abincin, inda ta nuna wa Mom a ƙoshe take duk da yunwar da take ji ta san da nauyi ta je cin abinci da surukinta. Duk da ta hango su a gurinsu ba komai ba ne, kuma ita ma da tana gida tare da babanta take cin abinci. Tsinkayo muryar Mom ta yi tana ba Talatu umarnin ta haɗa abinci ta kai mata falonta. Hannunta ta riƙa ta kai ta falonta. Sai da Talatu ta kawo komai sannan ta ba ta umarnin ta ci abinci kamin ta dawo. Da hakan ta fice zuwa falon Dad. Falon Dad ta koma, ko da ta shiga har sun gaji da jiranta sun fara cin abincin sai santi suke yi. Guri ta samu ta zauna ta saka abincin ta fara ci. Mom, baki taɓa farfesun kifin da ya kai na yau daɗi ba, gashi ya ji garlic sai ƙamshi ke tashi. Kawai Son ka fito ka gayan cewar matarka ta fi ni iya girki shi ya sa har gabana kake kasa haƙuri sai ka yabi girkinta. Cak su duka suka tsayar da cokulansu daga cin abincin. Kallo ya koma gurin Mom. Dad ne ya kasa haƙuri ya furta, yanzu kina nufin wannan mitsitsiyar yarinyar ce ta yi wannan girkin? Lallai Son kana kwasar lagwada. Sai dai har yanzu ban ga ka fara kaurin wuya ba. Yana maganar yana shafa wuyan shi alamar tsokana. Shi dai kawai basar da abin da ya yi yana dariya yana noƙe kai. Sai tunani yake ashe kan shi ya yi wa da bai cin abincinta. Gobe ma zan je gidan su yarinyar saboda mahaifinta zai wuce Saudiyya. Don haka kai ma Son ka shirya don kai za ka kai mu gobe ɗin ni da ita. Ji yake yi tamkar ya fasa ihu saboda yadda Mom ke son kusancin shi da yarinyar. Shi ko har ga Allah ko ganin ta bai son yi. Hakan dai ya karɓa ba don ran shi ya so ba. Ɓangaren Jazla kuwa abincin ta ci sai da ta ƙoshi sannan ta kai kayan abincin kicin. Ɗakinta ta dawo ta hau gyaran shi duk da ba wani gyara ne a ɗakin ba. Har toilet ta wanke ta shimfiɗa sabon blanket, ta feshe ɗakin da air freshener. Sannan ta dawo falon ta zauna don ji take yi ba ta da ra'ayin fita falon gidan saboda kar ta haɗu da Al'amin. Tun daga ƙofar shigowa falon wani daddaɗan ƙamshi ya tarye ta. Ko da ta shigo falon ta ganta kwance saman three-seater barci ya yi awon gaba da ita. Ɗakin Mom ta zaga ko'ina fes da shi sai ƙamshi ke tashi. A ranta take ta saka ma Jazla albarka haɗe da hango alkhairin da ke tattare a cikin auren. Sai la'asar Mom ta tashe ta ta gabatar da sallah ta kuma faɗawa kicin suka yi girki ita da Mama Talatu. Bata wani samu sakin fuska daga Saudat ba shi yasa take maƙale da Mom Ko Talatu. Har ƙarfe 9 ba labarin Al'amin, babu alamar shi, kuma wayar shi ma ta ƙi shiga. Dole direba ne ya maida ta, duk da ba nisa da gidan, sai dai shirun unguwar. Kulolin abincin da ta zo da su ne ta ajiye a falon ta wuce fat ɗinta, saboda ba yunwa take ji ba. Sai da ta ci gidan sannan ta fito. Al'amin kuwa da gayya ya ƙi komawa gidan saboda ya san da ya je dole shi zai dawo da ita gidan. Sanin cewa Mom za ta iya neman shi a waya ya sa ya kashe duka wayoyinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.